Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin wannan bawan Allah Balukiya. Mun tsaya a inda wannan bawan Allah Balukiya ya zo wajen wannan tsuntsu da yake kan bishiya, sai ya kusanta zuwa wannan tsuntsun. Wasalamu alaihi, sai ya masa sallama. Wa qala lahu, sai ya ce da shi: "Man anta? Waye kai?" Kala, sai ya ce: "Ana malakun min mala'ikatul jannati, ni mala'ika ne daga mala'ikun aljanna. Arsalani Allahu bi hadhihi al-ma'ida, Allah ya aike ni ne, Allah ya aiko ni ne da wannan ma'ida, ma'ana gara, ila Adam wa Hawa'u, zuwa annabi Adamu da kuma Hawa'u, hina ijtama'an ala jibali Arfat, a yayin da suka haɗu da shi da ita farkon haɗuwarsu a duniya akan dutsen Arfa. Fa akala min ha, suka ci daga wannan garar. Summa amarani Allahu, sannan sai Allah ya umarce ni an adaha hahuna, akan in aje wannan gara a nan wajen, wa kafa inda ha, kuma yin tsaye a gunta, kar in tafi in batta, kar in tafi in batta, in tsaya a nan gurin. Allah ya mun umarni ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alkiyama. Wa amarani, kuma Allah ya umarce ni an adama, in ciyar da, min ha kulli man ja'a hahuna, in ciyar da dukkan wani bawan Allah da ya zo nan wajen, in ba shi daga wannan abincin ya ci. Fa akala min ha Balukiya, sai Balukiya ya karɓi wannan abincin ya ci. Walam yanqus min ha shay'un, sai ya ga bayan ya ci ya ƙoshi, wani abu bai rage daga cikin wannan abincin ba. Wa hiya ala halihi, yana nan akan yanda yake. Fas'alahu an halahu, sai ya tambaye shi akan halin wannan abinci. Faqala, sai ya ce: Da'irani da'amu duniya yanqus. Faqala da'ir, wannan zai ya ce: inna da'amu duniya, lalle abincin duniya, yanqus, yana tauyewa, wai tagayyara, kuma yana canjawa, bil makas, saboda tsawon zama a guri, ma'ana idan ya ɗau lokaci a aje a waje ɗaya zai samu matsala abincin duniya, kuma sannan yana canja kala. Wa amma da'amar jannati, amma abincin aljanna, fala yanqusu, baya raguwa, wala tagayyar, kuma baya canjawa. Faqala lahu Balukiya, sai Balukiya ya ce da shi: hal ya akulu min hadhihi ahadun? Shin wani mutum ya ci wannan garan daga cikin mutane bayan ni? Faqala, sai ce: na'am, eh, inna Khadaru, lallai annabi Kadaru, Abal Abbas, baban Abbas, ya ati a hayanan, ya zo a raye, fa akala, ya ci wannan garar, sun ma ya zahaba, sannan sai ya tafi. Falan ma sami a zalika Balukiya, lokacin da Balukiya ya ji haka an ambaci Kadaru, kama liyeza fara bil Kadaru wa yi ma'ahu, sai ya tashi ya zabura domin ya je ya haɗu da Kadaru. To duka duka a nan za mu dakata da wannan karatu, sai kuma karatu na gaba idan Allah ya kai mu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin ka yi koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.